Ni fa duk duniya babu abin da ya fi mutunci na da darajata a ko'ina na shiga.
Al Hayat International bounces back with a bang, this time with a heart-touching series on rape and child abuse.
Ta rasa yadda za ta samu 'yanci a ƙasar nan tamu, saboda azzalumai sun riga sun yi yawa a ciki.
Ba zai yiwu mu ringa zuba idanu ana keta haddin 'ya'yanmu da jikokinmu.
Ina tabbatar maka da cewa wankin hula zai kai ka dare kuma labarin zai canza.
Ni da na fi so ka bari mu haɗa ta da 'yan sanda.
'Yan sanda?
Asabe, me nake gani haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake gani?
Akasi. Akasi.
An san fa an ce wai abincin masoyi daɗi ne da shi.
Duk karuwan da kuke bi ba su ishe ku ba, sai ka zo ka ci amanar yayan abokinka?
Komai lalacewar mafarauci ba zai fita daji a masa tsammanin zomo kawai zai kamo ba.
Abin da zaki mishi na tona min asiri zaki.
Akasi. Akasi. Executive Producer Hayatuddin Yakubu.
Su waye suka yi maka wannan raunin da ba za ka ɗau fansa ba?
Dan Allah ki duba baya, ki duba gaba.
Tambaya ko roƙo ko bara cikin addinin Musulunci haramun.
Wato kuna ɗaya daga cikin irin maha'intan malaman da ake baku amana kuna cutar da 'ya'ya ko?
Kin manta abin da na gaya miki a baya ne?
Ka san abin da suka aikata? A san fuskar wa fyaɗe fa. Ƙarya zan muku?
Subhanallah.
Duk wanda ka gani a tsakiyar daji cikin dabbobi, to ya san yadda zai kwaci kansa.
Duk wanda ya zalunci irin wannan, sai mu tabbata mun hana shi sukuni a gidan duniya.
Allah dakata.
Na gaya ma gaskiya ka iya da wani irin mutum ne kai, mugun mutum azzalimi. Wani irin mara adalcin mutum ne kai. To duk abin da ka ga damar yi kai, na gaji.
Kin ci ubanki. Ni kake zagi?
Zan zo miki da salon kisa sabanin wanda aka sabe mai taurin kai gare ki.
Producer Yakubu Gwammaja.
Babu inda zan je har sai ka sa bindiga ka kashe ni. Domin zafin alburushi ne kaɗai ya rage wanda ban ji a cikin wanda ban ji a cikin
Directed by Abdul Hamid Abdul Qadir Dan Jummai Kabuga. Akasi. Akasi.
Ya Allah, Allah ka bayyana mana wannan yaro. A ce yau sama da kwana 5 babu labarinsa.
Wallahi Alhaji, 'yan sanda sun ce ba irin binciken da ba su yi ba, amma ko ƙanshin labarinsa ba su ji ba.
Wallahi yanzu daga ofisin SS nake. Sun ce dai a binciken su na ƙarshe sun gano a inda ya fita na ƙarshe a cikin garin nan. Kuma sun tabbatar cewa ya fita ne cikin daren nan. Wannan shine gaskiyan al'amarin binciken su yadda ya nuna.
Bala, a ina ka gan shi?
To ranka ya daɗe.
Bala, ina aka gan shi ne?
Kai, ya ana tambayan kana so su gaya.
Ranka ya daɗe, ina neman gafara. Dukkan abokanayensa sun ce sun shaide shi, sun gan shi a lokacin da ya fita da daddare a gidan giya. Misalin ƙarfe 1:30 na dare ne a wannan lokacin.
Ina abokan nasa?
Dukkansu suna nan. A kullum suna zuwa ofisin SSS suna ansa tambayoyi.
Ayyo Allah Umar. Allah ka bayyana mini Umar. Za ka kama da ɗana gida.
Aliyu.
Ranka ya daɗe.
Alhaji, Allah ya dama a raye yake bai mutu ba. Lawa.
Da jami'an tsaro yanzu ba su samu komai ba. To ina so zan saka duniyar gaba ki ɗaya su nema mini ɗana. To ina so ka je duk kafafen labarai na ƙasar nan, ka je ka shaida musu cewa duk wanda ya kawo labarin inda ɗana yake ko kuma inda za a ga gawarsa, na alkawarin zai ba da naira miliyan 10 an same shi a raye, sannan miliyan 7 idan aka samu gawarsa. Hello, Commissioner. Lafiya ke. Gaskiya ina son ganin ka.
Ya Rabbi samawati wal ard, kai ne abin dogaro, duk wanda ya dogara da kai yana da kyakkyawan abin dogaro. Ya Allah, ka sani mun aikata laifi bisa kuskure da kuma ƙoƙarin kare kai. Ya Allah, muna ƙara roƙonka da ka rufa mana asiri.
Kin samu da ke damuna kuwa? Wanda na kashe ki san ɗan wani?
Ɗan waye?
Alhaji Murtala. Abin da ya fi damuna kuma, ya ce duk wanda ya samu wannan yaron a raye za a bashi miliyan 10. Wanda kuma ya samu gawarsa za a bashi miliyan 10.
Subhanallahi. Duk babu abin da zai faru. Don babu wanda ya san inda gawan yaron nan take. Daga ni sai kai sai Ubangijin da ya halicce mu. Kuma na tabbata mahaliccinmu ba zai taɓa sanar da su wannan sirrin ba. Don mun dogara ne gare shi, kuma shi ne zai rufa mana asiri insha Allah. Sai dai na.
Suleiman, wanda yake faruwa ne? Ke me yake faruwa?
Wallahi ba komai.
Ni fa ba yarinya karama bace ba, Suleiman. Ya za ka gaya mu ba abin da yake damu? Ai daga ganin fuskokinku da akwai damuwa. Idan dai har wani abu ne ya faru, gaya mu. Ya kamata a ce ko kai ko ke wani ya zo ya gaya mun duk abin da ya faru, in ya so a san yadda za a yi a gyara ko?
Wallahi Hajiya, babu komai.
Ya kake rantse-rantse ne? Ni fa na haife ka. Kana so ka gaya min cewa haka dariyarka take? Kai kanka ka san wannan yaƙe kake yi. Sadiya, menene? Me ya faru?
Hajiya, Allah ba komai.
Shikenan. Idan dai har ta yi tsami maji, tunda dai har da akwai abin da zai faru da ku ku ɓoye mu. Sadiya, ki zo ki ɗauko muku abinci. Idan kun ci abincin, in za ku tafi ku zo ku ɗauke mu mu tafi tare, saboda za ku sauke ni a gidan Hajiya Zainab.
Azama ta tunawa na iske kai a cikin damuwa, na ƙi batun mahaifiyata. Azama ta tunawa na iske kai a cikin damuwa, na ƙi batun mahaifiyata.
Suleiman, duk mutumin da ya san ka da, idan ya ganka a yanzu, ya san tabbas akwai damuwa da take damun ka kai da Sadiya. To amma Suleiman, na so ka gane cewa matsala irin wannan ba ta ɓoyuwa. Saboda haka tabbas akwai matsalar da take damun.
Sanin kanka ne,
Kabiru, ba ni da wani abu ne da ke ciki. Kuma har akwai abin da ke damuna, me zai hana in buɗe baki da gaya maka? San sanar da kai. Ba abin da ke damuna.
Akwai, Suleiman. Ba zan taɓa yarda cewa babu wata matsala da ke damuna. Amma duk lokacin da kake neman shawara, ka zo zan baka shawara, don mun daɗe muna shawara.
A duk lokacin da kake neman shawara, kada ka damu, zan tuntuɓe ka domin samun shawara daga gare ka.
To shi kenan Sadiya, sai an jima.
To Kabir, bye bye.
Ya Suleiman, za ka fito majalisa an jima?
Ba zan samu damar fitowa majalisa ba.
Kai Suleiman, kwana 6 kenan fa ina zuwa gidan nan. Kullum sai ka ce mu ba za ka fito majalisa ba. Kullum na zo gidan nan zan ganka da carbi a hannu. Matarka kuma tana karatun Kur'ani. Kai, akwai abin da ke damun Suleiman.
Wai ni na so maka tambaya. Wai me yasa ka cika bincike ni? Eh? Na gaya maka ba ni da wata matsala.
Well, shikenan Suleiman. Amma a kullum damuwarka nakan ɗauke ta kamar tawa, shi yasa ka gana da. Amma tunda ka insisting ba komai, shikenan.
Suleiman, kana lafiya?
Lafiya lau, wa yake magana?
A'a, baka san ni ba. Baka taɓa ganina ba. Sai dan ina so ka sani, ni masoyinka ne.
Masoyina, wa yake nan?
Ka da muka san ko ni wane ne, ko kuma daga ina nake waya. Abin da ya ko shi ne, ina so ka san cewa ni ne mutum na uku ya san abin da ya faru a ranar Asabar da ƙarfe 2 na dare. A taƙaice, daga kai sai matarka, sai kuma ni ɗin nan da muka san kai ne ka kashe mai gidan Alhaji Murtala Rigar Naira.
Wa ya gaya maka wannan magana? A na ka san ta?
Daga kenan, an faɗa maka ni masoyinka ne, amma kana so ka ɓata mini rai. Duk da yake, sai yaya kai da kawar ba, ai kai ne ka kashe shi. Musulman, abin da kawai da ke so shi ne, ka nutsu ka saurari abin da na faɗa maka.
Ina jin ka.
Yawwa, Malam Suleiman, sharaɗi na farko shi ne, ba na son kowa ya ji ina waya da kai. Ita ce kowa, ina nufin har na kusa da kai, musamman matarka, mahaifiyarka da babban abokinka Kabiru.
Ya kai ka san wani abun gaba ɗaya kake? Ya kai ka san su? Ba ne ba.
Aha, yau fa kwana 6 kenan da ya yi aika-aikar. Kwanakin sun ishe ni bincike, in sanin komai naka. Ba ɓata lokaci, ina fatan ka san yau kuɗin Alhaji Murtala ya saka.
Na sani.
Ba abin da za su ba, amma kai kanka ka san kuɗin suna da yawa, kuma bai kamata a ce na ƙyale kuɗi da yawa haka ba. Duk ba da ko 50,000 da kaina.
Yanzu me kake so?
Ina son kawai in samu miliyan 7 a wajenka. Kaga na taimake ka, ka ranka ni kuma na samu kuɗina.
Miliyan 7 ai ta yi yawa.
Ba ta yi wa Alhaji Murtala yawa ba, idan har ba ka son cutar da uban yaron, to gobe da daddare daidai inda kai kisan da ƙarfe 12 na dare, ka ajiye kuɗin ake ka. Kada ka kuskura ka juyo, idan kuma ka yarda ka faɗa wa 'yan sanda, ka san sauran, sai an jima.
Baby, baby, kai da waye kake magana? Ya saka ce mun ba kowa? Baby!
Zaɓin mahaifiya ba shi ba ne zaɓina, ni ‘yar boko nake hango a idona.
Ka iso ko? Shi kenan, ka ajiye kuɗin ka yi tafiyarka.
Allah ya kiyaye gaba.
Sannu da dawowa. Yanzu kana tunanin a cikin halin da muke ciki har zan iya bacci? Idan za ka saci ciki ka fita kana tunanin ban sani ba. Suleiman, ina ka je?
Suleiman.
Dole ne na kira ka da sunanka tunda har akwai wani abin da za ka iya ɓoye mu. Dan na fuskanci tun jiya da aka maka waya, shi ke ka shiga wani damuwa na daban.
Abin da ke so ki gani. Kin san ba taɓa cin amanar ki ba. Ba kuma zan taɓa ci ba. Bai kamata ki min irin wannan zargin ba.
Ai da cin amana na kake yi da da sauƙi. Idan da kanka kana waya jiya, na tabbatar akwai wani abu a ɓoye. To don me za mu yarda da cewa za mu kiyaye sirrin junanmu? Za mu dinga shawartar junanmu, za mu dinga magance matsalolinmu bayan kai baka yarda da ni ba.
Da Allah ki daina wannan magana. Ai, ki daina. Lokacin da aka yi min wayan nan, sai da aka yi min umarni. Lallai lallai duk wani makusanci na kar in gaya mishi wannan al'amari. Da ke matata, da mahaifiyata, da abokina Kabiru. Abin da ya sa na faɗa kenan.
Waye shi? Wani asali ne wannan?
Ban san shi ba. Waya kawai yi. Yanzu da nake mishi miliyan 7. Saboda ya mun barazana cewa in har ban kai wannan kuɗin ba, to lallai zai tona mana asiri. Saboda yana kallon mu lokacin da muka binne ɗan Alhaji Murtala.
Miliyan 7 ko ne?
Ai kuwa, miliyan 7.
Wannan wani azzalumi ne? Eh? Baby, ya aka yi san da wannan al'amarin?
Ban san shi ba. Amma ina kyautata zaton yana kallon mu lokacin da abin ya faru. Kin san da dare ne.
Kai, kai, amma mutum mugu ne. Amma abin da aka bibi wannan al'amarin inda ya faru da mu, a ce wani kuma yana so ya talauta mu.
Ya Sadiya, duk wani hali ba ta kai muku ina ba, ki haƙuri, ki daure.
Yanzu to ai ka samu kuɗin da masa har miliyan 7, kuma a ina ka same shi? Gaskiya Allah ya isa.
Wato ranka ya daɗe, duk wani bincike da jami'an tsaro ya kamata mu yi akan wannan al'amarin mun yi. An duba, an tsaya, an duk abin da ya kamata a yi, squad ɗinmu gaba ɗaya mun sa su, amma ranka ya daɗe har yanzu ba wani labari. Har yanzu ba wani labari, amma dai ana nan an ci gaba da yi kuma muna da hope.
Kwamishina, muna cikin tashin hankali. Sama da kwana 10 ban zauna gidana ba kwanciyar hankali. Matata kullum kuka, kullum muna jelan asibiti. Kwamishina, muna cikin tashin hankali akan maganar yaron.
To, ranka ya kwanta da hankalinka, ba komai. Kai ka sani ranka ya daɗe, kes ɗinka ba za ta ɗauka shi da wasa ba. Domin akan wannan kes ɗin naka gwamna na jihar nan sai da ya min waya.
In fact, ranka da IG ma sai da ya kira wani akan wannan kes. Kuma an turo squad da musamman daga headquarter cewa su zo wannan jihar su taimaka mana wajen bincike akan al'amarin. Ana kan bi, muna da hope, ranka ya. Ba wani abu insha Allah, da abin da ya kamata a gabatar za a gabatar.
Ina ganin kuɗin da na sa ne yayi kaɗan. Ina so a shiga gidan jaridu da gidan rediyo da talabijin a sanar. Duk wanda ya same shi a raye na ba da naira miliyan 20. Idan kuma a mace ne, na ba da naira miliyan 12.
Ranka ya, miliyan 20 fa kace?
Kowa ya kaɗan ne a ƙara.
A ranka dai ba komai. Sauka lafiya.
Da a tunanina abokin kuka shi ne da za a yi mishi mutuwa. A wautata, idan wani abu ya same ni na damuwa, kai ne mutum na farko da za ka so na sani kafin iyayena. Ban sani ba shi na yi kuskure. Kai ba ka ɗauke ni kamar yadda na ɗauke ka, ba ka ɗauke ni a matsayin amininka ba.
Ba haka ba ne, Kebi. Ba da wani aboki a duniyar nan, shaƙiƙi, amini, makusanci na kamar ka. Kai ma shaida ne akan wannan. Amma abin da nake gaya ma shi ne, ni babu abin da ke damuna. Inda akwai abin da ke damuna zan gaya maka.
Ina Sadiya?
Ta je gida can wajen Sajiya, za ta ɗan taya su. Za ta taya su ayyuka. Ina so.
Kada ka yi magana Suleiman, kada ka kuskura ka ce komai har sai na gama jawabi na. Ina so ka san Alhaji Murtala ya ƙara kuɗi akan waɗancan kuɗin. Kuɗin kuma suna da yawa. Ina so kada na karɓi waɗannan kuɗi daga wajensa. To lalle dole ka tanadi miliyan 14 zan kira ka.
Kake so ne? So kake in sata ne ko kuma na san samu irin wannan da kake gaya ba. Kai ma ka san ba zan iya samun irin wannan ba. Da wai kai waya?
Ki ƙyale. Ba na son ana tambaye tambaye da Allah. Ka bari ni ka ishe da tambaye tambaye. Ba na son ana tambaye tambaye da kake.
Suleiman, ka gaya min abin da yake damun ka. Wataƙila ko akwai hanyar da zan bi in taimaka maka.
Ba sai na gaya maka ba saboda gaya maka ba ƙarin damuwa ne a gare ni.
To shi kenan, ka je, tun da ka ce babu, amma ya kamata ka sani cewa ni na damu da damuwar da kake ciki.
Sai ka jiki. Ka gani kai haƙuri. Hakika akwai abin da ke damuna, amma gaya maka ma ƙarin damuwa ne. Saboda ka kai haƙuri. Da fatan kuma za ka fahimta.
Allah ya sauke.
Ina zan samu miliyan 10? Ina zan samu? Ba san zan sami irin wannan kuɗin ba ba. Ya zai a salimin na yi daga ɗauka ta yana haɗan da Alhaji Murtala. Alhaji Murtala fa mace mai kuɗi. Ko miliyan 100 aka ce ana so akan wani abu zai iya bayar. Amma ina zan samu?
Habibu, yanzu me abin yi? Eh, ni ko da kana da kuɗin, ni ban goyi bayan ka ɗauka ka bashi ba. Don me? Wallahi ya ce ta faɗa Allah yana tare da mu.
Kar ki ce haka. Na san Alhaji Murtala. Mutum ne wanda yake ɗaurin gindi a ƙasar nan. Yana ɗaurin gindi wajen ministoci, su aiki na polis da makamantansu. Waya ɗaya yake bugawa ya yi magana da shugaban ƙasa. Kuma in dai labarin nan ya fita har Alhaji Murtala ya ji labarin da kashe mai ɗansa, to wallahi sai inda ƙarfin sai gani. Sai ya tabbatar da cewa an rataye ni. In kuma ba a rataye ni ba, ƙarshen ta ba a zo a tara jama'a a sa bindiga a harbe ni a gabansu.
Ayo Allah na, mun shiga uku mu. Baby, wallahi ni ba na son rabuwa da kai ko na wuni guda ne.
Wani, ni kaina ba na son, ina jin tsoron mutuwa.
Suleiman, amma ka bani mamaki. Ban taɓa tsammanin haka daga gare ka ba wallahi.
Mene kuma?
Ya iyalin?
Lafiya lau.
Gidan lafiya?
Lafiya lau.
Jiya na je can majalisar abokanmu. Mun yawa da shi Sani Ango. Shi ya kwatanta mun gurin da je muka zauna. Wato babban abin da ya ɗaga min hankali shine kowa a gurin complain yake a game da kai. Kowa magana yake a kanka.
Me kenan, me nayi?
Wai sun ce yanzu gabaki da baka hulɗa da kowa, baka shi kowa. Babban abin da ya fi ɗaga min hankali ma shine yadda Kabiru yake gaya cewa akwai abin da yake damun ka kake da kowa ya sani.
Wanda shi da abin sa Kabiru ai ba sai ya gaya maka ba. Ai kowane ɗan adam yana da matsalolinsa wanda ba lalle bane wani ya sani. Kamar shi yanzu ai akwai abubuwa na da ya sani wanda wasu su sani. Ko kuwa?
Haka ne. To, ni ya abin dama da ya kawo da kenan. Kuma a bisa damuwar da kake ciki, idan ta shafi irin aiki na da zan iya taimakawa a kai ko kuma wasu shawarwari da makamantansu, ni a shirye nake da taimaka. So ni na ganin babu wani abu da za mu yi ko?
To ba za mu shiga ciki ba ko ku ɗan sha ruwa ko
A ba ko wallahi, wallahi sauri muke. Akwai wani bincike da muke yin da ya tsaya mana a wuya.
Hankalin ya tashi, wani rasa yadda za mu bullo wa abubuwa. Bisa ka mu gaba ɗaya runduna guda.
Me ya faru?
Ba ka sauraron labarai ne? Ai akwai wani Alhaji Murtala, wani ɗansa da ake zaton an kashe shi ne ko ya ɓata ne? To wallahi wannan kes ɗin shi ne tsaya mana a wurin.
Ok, eh, na ji labari ƙwarai.
To wallahi shi ne babban damuwa. Kuma a gaskiya idan har binciken ya nuna mana cewa kashe shi aka yi, to duk wanda ya kashe shi ya shiga hannun, wallahi zai ga mutuwar wulaƙanci. Ko? Sai mun sake saduwa. A gaida mutanen gida. Let's go.
Azama ta tunawa na iske kai a cikin damuwa, na ƙi batun mahaifiyata.
Alaikum salam. Ah, Islam. Na gajiya.
Rayuwar boko na ɗauka ita ce rayuwata.
Zamana.
Ita ce arziki samun
An ce ka ce zo.
Yau sama da sati 2 ina ta samun report na complaint a kanka. Suleiman, hujjoji da dama sun nuna kakan barin wurin aikinka ba tare da wani dalili ba. Ka yi tafiyarka ba tare da ka sanarwa kowa ba. Na biyu, ko da kana wajen aikin ba ka iya komi sai dai ka zauna kai shiru.
Wato, ranka daɗe.
Dakata. Babban abin da muke zargin ka a kai shine mun samu takardar zargi na ɓatan kuɗi daga gare ka naira miliyan 3.
Ranka daɗe, ba haka ba.
Ka sani Suleiman, komi na banki a ƙayyade yake kuma a ƙididdige yake, ka san mu da bin sabo. Suleiman, tashi, wannan takarda ce ta dakatar ka daga aiki na wata 5. A tsawon wannan lokaci, muna buƙatar ka yi bayani a rubuce ka kawo. Ko in ce ka sanar da mu ya aka yi waɗannan kuɗin suka salwanta. Kuma ka dawo da su da gaggawa. In har baka yi biyayya da wannan adalci da aka maka ba, to wannan banki zai kore ka kai tsaye. Kuma za ka gurfana a gaban kuliya.
Janye wannan.
Wannan shawara ba ni ɗaya na yanke ta ba, da ni da sauran manajoji na sassan banki aka yanka. Don haka ba ni da wani abu da ni kaɗai zan yanke.
Gaya min me za ka yi?
Ki haƙuri. Ni fa wannan kuɗin ba wai na tambaye ki ba ne da wata. Akwai amfani da nake so da su, shi sa na tambaye.
To ba kuɗi ne a wurinka?
Hajiya, akwai. Amma gaskiya kuɗin da suke hannuna ba su ishe ni ba. Shi yasa kika zo nake tambaya.
In dai har kasuwanci kake son ka yi, to ka yi da na wajenka mana. In ko har ka ga na baka kuɗin gadonka, to babu shakka na mutu. Suleiman, ba na son ina cikin duniya in ganka kana cikin wani hali na rashi ko na babu. Inda baka da kuɗi ne sai in baka, kuma ma tukunna da kake magana miliyan 10. To idan na baka, ai ni kuma juyawan da ake yi, kasuwancin da nake, ai sai su gurguntar da ni.
Hajiya, gaskiya ina son kuɗi.
Ba zan bayar ba.
Hajiya, dan Allah ki dawo.
Kai Suleiman, haka raina min hankali. Haka mai da ni ban san me nake yi ba ma. Yanzu da kai kana tsammanin ni ban gane abin da kake ciki ba? To a matsayina na mahaifiyarka, in dai har ba za ka gaya min damuwar da kake ciki ba, ko sisin kwabo ba zan baka ba. Idan kuwa har ka dage sai na baka kuɗin nan, shikenan sai in baka. Amma ina so in sanar da kai. Kasancewar ka gaji kuɗin nan ne tun kana ɗan shekara 5. Bayan haka kuma baka san yadda aka yi kuɗin aka tattala su suka kai har haka ba. Ba wani kasuwanci da za ka yi. Amma tun da ka ɓoye mahaifiyarka damuwarka, sai ka je kai gaban kanka. Sai ka bari sai na mutu. Sai ka haɗa da taka dukiyar da tawa. In ya so sai ka yi amfani da su.
Sadiya! Sadiya!
Malam Suleiman.
Wa alaikum salam, ranka ya daɗe.
Malam Suleiman, ai kai ne ranka ya daɗe. Ya za mu yi ne? Ina son kuɗi fa, amma kada ka damu, ‘yan kaɗan ne ba yawa.
Dan Allah dan Allah ka rufa min asiri. Dan Allah ka rufa min asiri. Ina zan samu kuɗi zan baka. Wallahi ni ba da wani kuɗi. Wancan kuɗin ma na bayar da na baka wallahi matsala suka jawo min. Yanzu haka da nake ma magana na ma rasa.
Haba Suleiman, yanzu kana nufin ba zan samu koda naira miliyan 5 ba? Kada fa ka manta, Alhaji Murtala na can yana jira na da miliyan 10.
Wallahi wallahi yanzu haka ba da kuɗin da ya wuce 5,000.
Allah sarki, to ba komai, zan baka nan da sati guda ka nema, amma fa dan kai ne. Wallahi Suleiman, na sha faɗa maka, da wani ne da yanzu haka sojoji sun yi fareti a kansa.
Miliyan 5 kuma? Na zan samu miliyan 5.
A'a Suleiman, ai dan irin miliyan 5 kam ya kamata ka kawo su, in ya so daga su na yi maka alƙawarin ba zan sake damun ka da waya ba.
Haka, bawan Allah. Ka ci tausayi na. Babu inda zan iya samu irin wannan kuɗi. Ka gane ko? Ba da inda zan samu irin wannan. Tausaya. A halin da ake ciki yanzu, a ƙasar halin da ke ciki ka tausaya. Wallahi aiki na ma na rasa. Dan Allah, dan Allah, ka taimake ni ka rufa min asiri. Wallahi ba ni da wani abu da ya rage mini da tufafin jikina. Tausaya min. Ranka daɗe. Allah ka yi maganar nan ba ta haka. Dan Allah.
Wai kai wani irin taurin kai ne da kai Suleiman? An ce ka yi abu kana ki? To shikenan, kada ka kai kuɗin nan ka gani. Idan har baka kai kuɗin nan ba, to ka tabbata gobe da safe 'yan sanda za su yi sallama a ƙofar gidanka.
Kin tabbatar kuɗin maganin ya ƙare?
Sweetheart, ina ganin man ɗin nan fa mun gama ta cike shi. A tunanina kuɗin shi ya ƙare.
Yanzu ne daidai time ɗin da ya kamata na kuɗin gurin Alhaji Murtala.
Allah sweetheart.
Of course, yes. Hello. Ina so mu magana da Alhaji Murtala ne. Ina so in masa bayani game da batun ɗansa. A'a, ina so in yi magana da shi ne kai tsaye. To shi kenan, ina jiran ka.
Hello?
Yes, Alhaji. Sunana Abdulkabir Ahmad.
Ina jin gaban Allah.
Eh, account number na 028000 1040 516, Guaranty Trust Bank. Mai ɗauke da sunan da na ambata maka a baya. Ƙwarai kuwa Alhaji.
Saboda kuɗin da ka sa yana da tarin yawa, shi yasa na ɗibi ma'aikatan muka tashi wurjanjin muka tafi bincike saboda mu gano labarin ɗanka. Eh, ina so ne sai na ji alert na banki kafin in bayyana maka wanda ya kashe wannan yaro.
Me ka ɗauke ni? Ƙaramin mutum? Me aka yi biliyan 1? Ballantana kuɗin da ba su fi miliyan 20 ba? Ina jin watakila kai ba ɗan ƙasar nan ba ne ko? Dan na fuskanci baka san da wa kake magana ba. Ana samun tabbacin labarin ka, ko minti ɗaya ba za a ƙara ba, za a saka maka kyautarka.
Na gode, Alhaji. Sai dai kafin in ce wani abu, ina mai yi maka ta'aziyya a kan rasuwar ɗanka. Ina takaicin zama mutum na farko da ya sanar da kai wannan mummunan labari.
What? Ka ce Umar ya mutu? Ina so ka taimake ni. Ka gaya min yadda aka yi mutu kuma da inda gawar take.
Sunan wanda ya kashe shi Suleiman Abubakar. Gidansa mai lamba 135 a unguwar Sabon Doya. Gidan mahaifinsa yana gida mai lamba 106 a unguwar Waziri Dogo. Sannan kuma yana aiki ne a bankin haɗin kan Afirka da ke wannan gari. Kafin ka bar ofis, zan turo maka da hoton shi ta imel ɗinka. Gawar ɗanka kuwa yana nan a tsakar gidan Suleiman ɗin mai adireshin nan da na gaya maka a baya.
Na gode, Abdul Kabir. Gobe haka in Allah ya da kuɗinka suna banki. Idan an tabbatar da labarin da ka gaya min gaskiya ne. Na gode.
Na gode.
Kin sa na yi hawaye, kin ja na yi maye,
Yaya hawaye, kayi maye,
mata ce a raye.
Kaka a raye.
Azama ta tainawa na iske kai a cikin damuwa.